Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 18. Ko matasa jira kuke sai an lissafa muku a Alƙur'an an ce giya, taba, wiwi, har ana kawo ayar Allah kuna cewa babu aya. Ina iyaye, wallahi ku farka, matasa maza da mata kuna da hankali. Shaye-shaye na ƙwaya, na hayaƙi, na ruwan barasa da sauransu ba shi da amfani ga rayuwarku sai cutarwa. Kun zama marasa amfani a cikin musulunci. Shaye-shaye shi kaɗai yana ɓarna ba adadi a wajenka matashi. Na farko shine kai da lafiya kun yi bankwana, zai kassara maka lafiyar kayan ciki da dama. Sannan babbar illa zai raba ka da Allah, zai raba ka da addinin Allah, zai hana ka sallah, ko kayi ma kana cikin maye ba za a karɓa ba. Azumi ma sai ya hana ka, domin zaka ɗauka ka kasa kaiwa saboda dole sai ka sha kayan maye zaka zauna lafiya, ya gama bin jininka. Sannan zaka saɓa wa iyayenka, babbar matsala, saboda dole sai ka kangare ka bijire musu, zaka cutar da su. Ka san kuwa wa ake cewa iyaye? Ya ku matasa, wallahi wallahi ku guji fushin iyaye, masifa ne mahaifiyarka ko mahaifinka su zubar da hawaye a kanka, ba sai sun maka addu'a ba, kai da ganin daidai a rayuwarka sai in ka tuba sun yafe maka. Wani abin haushin ma iyalinsa zai dinga zaluntar matarsa da yaransa. Ya mazaje, ku san haƙƙin matanku, mataye kuma wallahi wallahi ku ji tsoron Allah, duniyan nan nawa take, ba kwa ganin halin da ake ciki? Mafi yawan alamomin tashin ƙiyama sun bayyana, nuni ake mana mu ƙara gyara hali, lokaci yana matsowa. Wallahi a haka ana da saura da saura, ana ganin kamar da saura, a haka za a wayi gari a ga manyan alamomin tashin alƙiyama sun fara bayyana. Ahmad yana ji ko a gefen rigarsa saboda ya ji wa'azin da ya fi wannan zafi ma. Canza channel yayi ya ce idan kin ga dama ki gayyato malaman Najeriya kaf su zagaye ni ki gani idan zan ji na gyara. Amma Amna ta ce ikon Allah a ranta, ta ce lallai wannan ba zai canja ba, gwara na nemi mafita. Giyarsa ma ta ga ya ɗauko ya ɓalle yana korawa. Tsoronsa ya sake shigarta, jiki a sanyaye ta koma ɗakinta. A falon ya dinga zage-zage tana ji, haka ta yi kwana 3 lokacin tuni ta je an cire mata filasta da aka manne mata ido, sai ganin idon ta yayi tar da alama ba abin da ya same shi. Kallo ɗaya ya mata ya ce maƙaryaciyar banza. Shiru ta yi saboda ta gaji da kula shi yana dukanta. Da yamma ƙwayarsa ta motsa, amma ta ga yanayinsa ba mutunci. Ta ja mutuncinta tana zaune a falo. Siyama ta ƙwala sallama, tana shigowa Ahmad ya daka mata tsawa ya ce koma inda kika fito. Da sauri ta juya ta fita. Ya zaka kore ta? Amna ta tambaye ta. Ya ce ke wallahi idan baki daina min magana ba zan sa wuƙa na miki yankan rago. Amna jin irin kashe-kashen rayuka da ake yi yanzu sai ta tsorata. Ta yi sama da sauri, kayan sawarta akwati biyu da duk wani abun buƙata shi ta kwasa ta yi ƙasa. Murna wajen Ahmad ba a magana, ko kula shi bata yi ba, ta yi waje da kanta ta buɗe gate saboda mai gadi baya nan. Ta fita Napep ta shiga da kayanta sai gidansu. Su mama suna ganin ta sun san matsalar. Baba ya ce ya koro ki ne? Amna tana hawaye ta ce a'a, ni ce na ga ba zan iya zama ba, yana min barazana da rayuwata, shi yasa na taho kawai. Mama kamar gaske ce Allah sarki, ki yi haƙuri komai zai daidaita, dama na san wannan ba abin yarda ba ne, kar ki koma, ko iyayensa sun zo kuma ko me za a yi kar ki koma. Amna ta ce dama ba zan koma ba, kin san shago na yanzu sai ki ci gaba da kular min da shi kawai, sai na sallami yaron ciki. Amna da murna ta ce kin ga na huta da zaman kawai. Mama ta ce ai kina haɗa hadarki da customers, me ya dame ki da wani banza, zauna ki huta sai gobe ki fara zuwa, cewar baba. Allah sarki Amna sai murna take yi. Washe gari kuskuren Amna da su baba sun Amna matar aure da igiyoyi a kanta bata nemi izini ba ta shirya ta nufi kantin mama. Yaron da ke ciki shi ya nuna wa Amna komai yanda abin ke tafiya, sannan ya tafi gida. Shi daɗi ma ya ji saboda mama ba ta biyan sa haƙƙinsa yanda ya kamata, sai wahala a banza. Wayar Amna ce ta yi ƙara, ta duba sai ta ga momi ce, sai a lokacin ta tuna da aurenta. Ɗagawa ta yi suka gaisa, sannan Amna bata ɓoye momi ba, ta faɗa mata komi. Momi cike da damuwa ta ce kin yi ƙoƙari amma ba zan ce ki koma ba, na haƙura ki yi zaman ki kawai, ina jin Ahmad ba shi da rabon shiryuwa, zan ci gaba da masa addu'a. To momi, maganar fita fa, ko na je ya bani takardar saki? Mom dariya ta yi ta ce kar ki nemi saki, ni na baki izini ki fita duk inda ya dace, amma ki kula ki kama kanki, ki sani da aure a kanki.
To insha Allah, cewar Amna. Sannan suka gama waya. Siyama ta kira ta ta bata labari. Siyama sai murna take. Sai murna ta ce, kin yi daidai, wannan shine magana, kar ki sake ko da wasa ki koma. Ai dama ba zan koma ba, cewar Amna. Kin ganni ina kula da shagon mama, kin yi daidai ƙawata. Nan suka sha hira sannan suka kashe wayar. Amna ana zaune a kujera, ga table da kayan aikinta na calculation. Haka ta kwashe kwana 3 tana zuwa kantin, ta gama gane komai tana ta ciniki. Ahmad kuwa bayan Amna ta bar gidansa, shi bai ji wani damuwa ba ko a jikin shi. Ci gaba yayi da shakatawarsa, musamman da ya samu mami bai ji ta masa faɗa ba. Su Mashkur suka dawo gidan suka tare, kullum sai shaye-shaye suke yi. Ranar da Amna ta cika sati ɗaya cif da barin gidan, Ahmad ya fito a mashin, a hankali yana tafiya a nutse. Amna ta fito kenan tana auna wani yaro barkono, karab suka haɗa ido da shi zai wuce. Ido ya tsira mata, ita ma haka, ya mata kyau da yawa. Mashin ɗinsa ya ƙara wuta ya bar wajen, fasa zuwa yayi inda ya niyya, ya koma gida abinsa. Tunda ya dawo Amna ce ke masa gizo a fuskarta, kawai fuskarta yake tunanowa. Tsaki ya ja ya shige bedroom ɗinsa ya kwanta. Nan take bacci ya kwashe shi. Mafarkin Amna ya shiga yi suna zuba soyayya, tana jikinsa a kwance. A matuƙar zabure ya farka, shiru yayi yana tunani, ya ce, a wannan wani irin tsafi ne? Gashinsa ya girgiza kamar yana korar ƙuda, haka yake karkaɗe fuskarsa yana masifa, ki bar fuska na daina ganin ki, ai ki daina fito min a fuska ina kallon ki, wannan wani masifa ne haka? Ni ya na nuna kansa da yatsa, ni zan zauna ina tunanin mace kamata ni? A'a. Cai miƙewa tsaye ya kai wa iska naushi ya ce, zan fasa miki baki fa. Shi kaɗai yake ta abinsa a bedroom kamar sabon kamu. Zama ya sake yi, sai kawai ya tafi tunanin Amna. Tsaki ya ja ya ce, again, wai wannan wace irin yarinya ce? Ki fitar min daga ido na daina ganin ki. Ƙasa ya sauko ya durƙusa ya ɗaga hannaye sama yana, Allah ka gani dai yarinyar nan sai tunaninta nake yi, ina ta ganin ta a ido na ba zan iya ba. Na san ni mai laifi ne a gare ka, na yi wa mutane da yawa laifi. Allah kar ka yi fushi da ni ka jarabce ni da yarinyar nan. Allah ka sa na daina ganin ta. Allah na tuba. Ya miƙe tsaye ya sake juyowa da ƙarfi yana tangaɗi ya ce, Allah na yi addu'a kuma ban daina tunaninta ba. Ƙirjinsa ya dafe tare da furta, wayyo my heart, wo. Ina fa ganin ta fa ya Allah. Ya girgiza kansa ya shiga zaga ɗakin yana safa da marwa yana, oh ni ta fita daga idona ta fita. A haka yini yana sumbatu har dare yayi. Bayan ya jero sallolinsa na yini guda ya ce, bari na kwanta bacci da wuri ko zan daina ganin ta a idona. Yana kwanciya ya kasa bacci sai tunanin Amna tana masa gizo. Shi kaɗai ya ce, kun ga yau ba zan iya bacci ba sai tunanin ta, yau an shiga uku. Miƙewa ya zaune yayi, kai yau ba zan iya bacci ba sai na ganta. Na ji idan ban ganta ba zan samu nutsuwa ba, amma bari na je na ganta. Na san idan na ganta zan daina ganin ta a idona. Wai ya aka yi ne nake so sai na ganta? Kawai so nake na ga yarinyar nan yanzu yanzu. Kawai gidansu zan tafi, ya fi sauƙi, ai zan gane gidansu. Ko na kira Mashkur ya raka ni gidan, saboda ai sun je ɗaurin aure za su gane gidan. A hankali ya ce, amma idan na kira Mashkur asiri na zai tono, kuma na gama kuri da cika baki a gabansu. Abin kunya ne a ganni na je wajen mace, macen ma wannan yarinya. Amma fa gaskiya idan ban ganta ba ba zan samu nutsuwa ba. Dole na tafi. Agogon da ke hannunsa ya duba ya ga ƙarfe 9, ya ce, bari na je ko ta katangar gidan ne na haura na ganta. Gashi wani kunyar ta nake ji da tsoronta, ba zan bari ta ganni ba. Cikin dare ya ɗauki pickup ya saka, sannan ya sa face mask a fuskarsa, wai don kar a gan shi ya ji kunya a gan shi a wajen mace. Musa wanda jiya ya dawo shi ya bawa key ɗin mashin, ya ce, Musa, zuciyata yau wani bugawa take yi, ba zan iya tuƙi ba, kai ni wata unguwa. Musa ya karɓi key ya hau, shi ma Ahmad ya hau sanye cikin kayan baccinsa, wando gajeren da riga mai gajeren hannu ko a jikinsa, haka suka tafi. Yana ta nuna wa Musa hanya, da ƙyar ya samu ya gano gidan tunda an taɓa zuwa da shi sau ɗaya. Can nesa da gidan ya ce Musa ya ajiye shi, ya sauka ya ce, ka jira ni a nan, ban ce ka biyo ni ba. Musa ya ce, to oga. Face mask ɗinsa ya gyara ya bi ta can bayan gidan kamar biri haka ya ɗane saman katanga da ke ba ta da tsayi, haka ya haura gidan su Amna. Lokacin baba ya fito zai rufe gida. Ahmad ya laɓe bai gan shi ba, baba ya kulle ko ina ta gidan, bai san ya rufe ƙofa da ɓarawo ba. Ahmad ya ce, yanzu ni ba abin na shigar musu gida ba, kuma yanzu ta ya za ta fito na ganta? Ai wallahi idan zan kwana ba zan tafi ba sai na ganta. Yana tsaye har wurin minti 10 sai ya ga an buɗe ƙofa in fito, sai ya ga Amna ce sanye cikin kayan bacci ta fito da bucket. Ahmad ya ƙara laɓewa ya gyara tsayawa yana kallon ta yana zuba murmushi ya ce, hanci dan Allah mai kyau a nan wajen. Allah ya yi baiwa. Fanta zai ga ta sanya guda uku da bra guda biyu, amma ta fi so ta shanya rana ta dake su saboda Ta kashe ƙwayoyin cututtuka. Ba ta son shanya su a inuwa, ta san gobe rana za ta dake su. Ta gama shanyawa yana ta kallon ta. Mama ta fito ta ce, "Amna, ki shigo da kujera ciki." Ta ce, "To." Ahmad ya ce, "Ka ji sunan ma Amna, mai Amna, no sunan gayu Amna." Yes, Amna Ahmad. Amna and Ahmad, A and A kenan. A'a, wannan daɗi haka. Kumatunsa ya mara kaɗan ya ce, "To yanzu zan iya tafiya na yi bacci." Zabura ya ce, "Kai, na fa haukace, wannan fa hauka ce. Ahmad ni king, haka kawai na zauce akan yar yarinyar nan." Tsaki ya ja ya ce, "Na fa haukace gaskiya." Lallaɓawa ya sake haurawa ya bar gidan. Musa ya hango shi ya taho yana ta murna yana murmushi, ban san dalilin ba. Mashin ya suka koma gida. Ranar wani irin bacci yayi mai daɗin gaske. Washe gari yana farkawa da Amna ya farka a ransa. Tsaki ya ja ya ce, "Wai na ganta ma ba zan huta ba. Haba zuciyata, me yasa wai kike min haka ne? Jiya kin ce na je na ganta, yanzu ma so kike ki ƙara ganin ta? Baki ƙoshi ba? Wannan wani irin tsafi ne yarinyar nan ta yi min ne? Da safe sai na farka da ita. Haba, which kind juju be that? Ni ba son ta nake ba, duk harkar love love ba ruwana da shi, amma kuma so nake na sake ganin ta. Haba, no." Ya furta cikin karaji, sannan cikin slow yana yarfa hannu ya ce, "Idan na ganta anjima ai shikenan kuma sai na huta. Ai abin kunya ne kamata ina son ganin ƴar yarinya." Zuciyarsa ya dafe ya ce, "Sai wani tsoronta nake ji, zuciyata tana wani bugawa haka kawai. Idan na ganta ko daga yau ba zan sake zuwa ganin ta ba, aikin banza." Tunani ya shiga ya ce, "Na ga kamar na samari na zuwa wajen baby ɗinsu da kaya decent, to amma ni ai ba baby na bace, kuma fa sai ta ji daɗi idan ta ganni da kayan Hausawa." Murmushi ya koma gaban mirror ya ɗauka yana ƙarewa kansa kallo, ya shafa kalabar sai ce, "Gani kyakkyawa, ai dole ma na burge ta." Hannayen sai buɗe a gaban mirror ya saki murmushi ya ce, "Chai, see fine boy." Baya ya ja sosai yana kallon sa ya ce, "Hu, kalar burgewa, kaga kalar burgewa. Yes, bari na yi wanka." Fuska ya ɓata ya ce, "To me sai wani murna kake yi zaka ganta? Aikin banza. Ni wallahi wani banza ne ma akan mace, subhanallah." Ya ɗan mari kumatunsa kaɗan ya ce, "Bari na gwada kalar murmushin da zan mata." Nan fa ya shiga sakin murmushi kala-kala yana kallon kansa. A ƙarshe ɗan yaƙe kyakkyawan haƙoransa ya ce, "Ai tsaya daidai nan, wannan yayi yawa ai." Sai ya wuce toilet. Tunda ya shiga ciki ya ce, "Yau wankan na musamman ne, so nake na ƙara haske." Nan fa ya shiga dirzar fatarsa ba ji ba gani. Ya ce, "Bana wanka da soso, yau zan koma yi da soso saboda na fita tas." Duba ya yi ba shi da soso, tawul ya ɗaura. Bayan ya ɗaura jikinsa ya fito a haka ɗaure da tawul har wajen mai gadi. Kuɗi ya miƙa Musa ya ce, "In kuma za ka siyo min soson wanka, kar ka sake ka dawo min, ka kawo min na jarirai mai laushi mai ƙarfi zaka siyo, wanda ina wanka ina jin raɗaɗi." Musa ya dariya ce, "Irin namu na talakawa kenan. Kar ka ɓata min time, sauri nake yi, ina da abin yi akan wannan soson. Wallahi zan iya sallamar ka daga aiki matuƙar baka siyo wanda zai wanke min fata ta sosai ba." Musa ya karɓa da sauri ya fice. Minti 5 ya dawo da soso mai shegen ƙarfi ya bashi. Wanka ya sake shiga yana dirje jikinsa yana rumtse ido saboda zafin soson. Haka ya gama tas ya fito yana goge jikinsa ya ce, "Yawwa, iska ta fi shiga ta. Ina nan ashe ina ta cutar kaina. Da a ce da irin wannan nake wanka tun farko, ai da na fi haka haske da zama fresh." Lotion ɗinsa ya shafa mai ƙamshi ya shiga gyara kitsonsa ya ce, "Ya kamata na yi sabo, wannan kwanansa 5 ya fara tsufa, amma bari dai na je." Sai da ya gama feshe feshensa sannan ya buɗe ma'ajiyar kayansa yana bin su da kallo ya ce, "Suit zan saka ko me?" Can ya hango shaddodi da yaduka masu tsada da kyau wanda Momi ta kawo masa lokacin da za a ɗaura aurensa, kala bakwai. Wata shadda ya ɗauko sea blue, ta sha ɗinki mai kyau, hannun dogo mai links. Nan ya sa boxers ya fara kici-kicin saka wando, wai bai iya ba, da ƙyar da wahala yana uban nishi ya saka cif cif shi ɗin shi ya zanu. Singlet ya saka yanda Momi ta koya masa, sannan ya saka rigar shaddar wacce ta sha guga ga ƙamshi shaddar na yi saboda mai tsada ce. Kalabarsa ya gyara ya shafe kansa da man gashi mai ƙamshi, nan take ya ɗauki sheƙi. Fuskarsa ya kalla ya matsa baya yana kallon kansa a madubi, ya hau taje sajensa da gemunsa, fuskar ya goge sosai ya gyara sai gashi ya fito fes da shi. Saka azurfarsa wata sabuwa ya ɗauko ya saka yana cewa, "Duk da Hausawa ba sa so, amma tana min kyau, sai na saka sabo Da wannan shine wankan suga. Sai da ya gama ya fesa turaruka masu ƙamshi, ya tsaya jikin miro ya kame a wajen ya yi mutuwar tsaye ya ce, ya ilahi, ashe haka nake, dan Allah kalli kyau a wajen nan, ai dole ma na burge. Ya sake kallon kansa ya ce, a kalli kyau dan Allah, irin wannan saurayi ai sai an wanke hannu da ka taɓa. Wani ɗan lip gloss na maza ya ɗauka ya ɗan goga a lips ɗinsa ya ce, yawwa, kar kuma na zama ɗan daudu mana, ya isa haka. Tsayawa ya ce, to me zan ce mata idan na je kantin nasu? Tunani yayi ya ce, na tuna ma bari na je, illa idan na ganta sai na ji tsoronta, kuma haka zan daure. Fitowa yana taku ɗaiɗai yana wani gadara ya ce, mai kyau sai da takama. Nan ya shiga wata tafiya yana takama yana basarwa. Musa baki ya buɗe, tun da yake a duniya bai taba ganin mai kyau irin ogansa ba, bai taba ganin wankan da yayi ya zuba uban kyau haka ba sai yau. Musa ya ce, oga, gaskiya kayi kyau. Murmushi yayi ya ce, Allah Musa. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna.